Ana cikin haka sai kafiran suka hau har kan dutsen suna neman su ga annabi. Sai na Abubakar hankalin shi ta ce, ya Rasulallah, ya Rasulallah, ga sunan fa, ga sunan fa. Sai ce da sun leka haka za su gano kafa na. Sai Allah ya turo kurciya ta sheƙa gizo gizo ya gidan sakansa. Sai na Abubakar yana ce, ya Rasulallah, ga sunan. Sai ce, ma ta qulu fi isnaini Allah salisuhuma. Shine Allah ke ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغير إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا، إن الله معنا، إن الله معنا. Anan ma akwai point wanda ya kamata. Wai yanzu a musulunci a ce ga wasu suna aibata sayyidina Abubakar, kuma musulunci a sahabban ma a ce Abubakar ake zagi har ake la'anta. Kasan duniya an yi nisa. Kuma a ce wai wannan addini ne. Allah ne ya ce la tahzan isani yasnaini wai sa Allah ya ce Abubakar ɗin bai kawai ya faɗa ba, amma kowa ya san shi ne na biyu. Sani yasnaini iz huma fil ghairi iz yaqulu li sahibihi wa sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Allah nabi ya ce Allah ma taqulu fi isnaini Allah salisuhuma. Suwa isnaini? Waye sani isnaini da Allah ya ce? Waye sahibihi da Allah ya ce la tahzan inna Allah ma'ana? Kana da hankali da hau wani irin hankali ne a ce wai ka zo ga wani musulunci wadda zaka zagi Abubakar? Musulunci ka zagi Abubakar? Yaushe tarihin musulunci zai cika ba Abubakar? Ka ce wai kana kare annabi da iyalansa da zagin Abubakar, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa suddu anni kullu hayhatin, duk kafan da yake zuwa wuri na ku toshe banda na Abubakar. Duk abin da za ku yi ba za ku kai Abubakar ba. Ya taimake ni lokacin da ba taimako, ya aura mani yarsa. Ba a taɓa ganin soyayya tsakanin mutum da mutum kamar Abubakar da annabi Muhammadu.